To gani ga Alasan Ogamboye. Alasan Ogamboye, a gurguje, akwai bayan Allah da suka baka kuɗi suka ce a baka. Akwai Yasir Girma garin Hadeja ya ce a baka 1,500. Sannan akwai Mustapha ɗan Nijar mazaunin Ghana ya ce a baka 3,000. Sannan akwai Yaro Mai Jamus ya ce a baka 2,000. Alasan, mai zaka ce musu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoyan mu na faɗin Najeriya gaba ɗaya. Ba abin da zan ce, zan ce na gode wa Allah, kuma ina godiya sosai. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙaro arziki. Ina godiya sosai da wannan saƙon. Ina godiya da wanda bai ba mu da wanda bai ba mu, duk mun gode, Allah ya saka alkhairi. Sannan kuma duk da haka, a da daɗawa ina gayyatan ajo na ran Lahadi in Allah ya yarda. Tun yanzu zan fara sanarwa.
Tun yanzu ka fara ko? Akwai gayyata ta musamman wacce Alasan zai zo har gidan tibin mu wanda zai wa masoya. Sannan wanda suka ba da saƙonni a ba su Dogo Mai Takwasara da Dogo Mai Takwasara sun je gida za su dawo. Saboda haka in Allah da sauran wanda kuka ce a ba su saƙo, in Allah da duk muna tare da su, za a ba su insha Allah rabe sun dawo.
Dan kan kuma da maganin sanyi, huluna, takalma.
Da shaddodi. Wai ka sha maganin ne?
Ai shaddan ajo ta yana zuwa, ai za mu yi maganar ta ne yanzu. Yanzu shaddan ajo ta nake so.
To ba matsala, to shikenan. To masu kallon mu, gani ga shiƙa iya shiƙa. Shiƙa, akwai bayan Allah mutum biyu wanda suka turo da saƙo suka ce a baka. Na farko akwai Abubakar Tofa wanda ya ce a baka ₦1,000. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya, tun shiƙar da kai ran nan wacce ka bige Alin Ali, ya ce a baka ₦3,000 saboda wannan shiƙar da kai. Me za ka ce wa Alhaji Usman Saudiya da shi da Abubakar Tofa?
To ba abin da zan ce da su sai godiya. Allah ya Ubangiji ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara godiya. Na gode sosai. Allah ya ƙara mana budi na alkhairi. Na gode musu sosai. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ba zaman tare. Na gode sosai.
To mashaki kenan ya ce ya gode. Da yawa suna cewa wala shiƙa ta gudu. To amma shiƙa tana nan ko?
Yau ai tambaya ma faɗa ma ɓatawa ne, suna gani ai.
Gaskiya ne.
Suna gani.
To gaskiya ne. To gani ga Gidigwa shi ma dama. Matso Ali. To Gidigwa, Gidigwa motar yaƙi. Ali na Bello, Ali na Bello, akwai Mustapha ɗan Nijar mazaunin Ghana ya ce a bawa Gidigwa motar yaƙi ₦3,000, ya ce ya sa kati. Ali, me za ka ce wa Gidigwa a wannan lokacin?
Ina godiya da farko, ina wa Allah godiya, godiya na gode. Allah saka da alheri, Allah ya ƙara arziki, muna wa kowa fata alheri.
To Gidigwa motar yaƙi an ce ba ta faɗuwa ba ta karo, amma wai wani ya ce a gaya wa Ali wai za ta haɗu da nukiliya ba.
Nukiliya banza, wallahi nukiliya an ga ma in ya ganna ma gudu ya kai dan uwarsa.
Shi nukiliyar?
Wallahi gudu ya kai. Allah dai ba
masu kallo yau. To ga coach ɗinsa nan yana ta gaya masa yadda ya kamata ya yi. To Garko Bagon Musa da shi da wato ainihin wanda za su taka wannan dama da shi da yaro mai lissafi Dogon Bagon Zayyano. Yanzu ga Garko Bagon Musa nan na ɗaure hannu. Ga Dogon Bagon Zayyano shi ma wanda yake ɗaure hannu, wanda yanzu za su fafata wannan dambe kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To ga Dogon Bagon Zayyano nan yana ɗaure hannu wanda za su buga wannan dambe. To ga shi nan Dogon Bagon Zayyano kenan.
Dana.
To masu kallon mu, wannan dambe damben sarauta ne wanda yanzu nan aka taka shi. Duk wanda tsautsayi ya riga ya sa aka kwashe shi a wannan, shikenan ya tafi sai kuma wata shekara. Ga Dogon Bagon Zayyana nan, yaro mai lissafi, da shi da Garko Bagon Musa. Garko Bagon Musa dai kun san shi kuma baya faɗuwa, akwai ɗaukar jidali ƙarshe idan aka je yes kono kuma ya samu nasara. Dan an yi a tarihi, an yi yes kono ya kai so bakwai, shi ke ɗaukar winning, shi ke ɗaukar nasara. To ga shi na, ga damban na, ga damban na, ga damban na. Dogon Bagon Zayyano damban sarauta ne. Duk wanda aka cire an cire shi ana ragewa, duk wanda aka rage ga nan shi ke nan ya riƙe shi shi ma. Wallahi gashi nan ba na gaya muku akwai ɗaukar wahala, baya faɗuwa. Wallahi nake gaya muku akwai ɗaukar wahala, akwai cin bugu. Wai Garko Bagon Musa akwai cin bugu da shi da Dogon Bagon Zayyano. Ga dai damban na, Ga damban nan ya karasa masa, wayya, wallahi ya riga ya suma da shi, ya bige shi. Ya gurin maɗa sun sawo Jamus a gaba, wallahi dankara suke koi kwasansu suke kamar me. To Allah kiyaye gaba. Masu kallon mu, alhamdulillah, a yau ga dambanan wanda aka taka tsakanin Mano da shi da Shagon Abucin Gan. Ga ni nan nan Shagon Abucin Gan yaro ne mai nacin bala'i, Manin Garkocin da shi kuma dama kun san wallahi kikam ne, a ita dukansa shi ma baya faɗuwa. To ga shi nan ne shi Shagon Abucin Gan ga naci, Manin Garkuwa shi ne Shagon Abucin Gan fa. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan masu kallon mu, ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo, Manin Garkocin da shine wato mai wato wando wanda ba baki wulkan ba, za mu ce baki-baki haka da haske-haske, mai baki wulkumin shine Shagon Abucin Gan daga ɓangaren kudu. Gashi nan, ayya, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan masu kallon mu, ga dai lambar nan. Manufa yana kai hari Shagon Abucin Gan fa, kusan tsayin su ɗaya, shi sa damban yake yin kyau. Amma na gaya muku da mai naci ne da kuma ƙiƙam. To ga dai lambar nan, Musbahu Kano ito kuke tare da shi. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya, Manufa ya samu Shagon Abucin Gan, Shagon Abucin Gan shi ma ya kai wani hari, amma fa kansa a ƙasa yake. To wannan dambare komai zai iya faruwa fa, amma Shagon Abucin Gan nacinsa ya kai naci saboda shi inda, amma Manu kuma shi ne ƙiƙam, shi ma da kayan ƙi faɗuwa. To masu kallon mu, gani nan an ƙara komawa kamar yadda kuke kallo. To Shagon Abucin Gan ya kai wani hari wanda ya samu Mana a ƙeya, wanda samun Manin da ya ƙeya, Mani ya sa ya ƙara wato ɗan tete shiga tete ya sa ganyen, amma Manin ya ƙara biyo shi. Ga dai lambar nan da kuke kallo, kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai lambar nan, ayya, ga damban nan, ga damban nan. Shagon Abucin Gan shine mai bakin wando wani daga ɓangaren kudu, Manin Garkocin da kuma shine daga ɓangaren Gurumada. To ga dai damban nan, komai zai iya faruwa wannan dambe. Ga dai damban nan masu kallon mu. Gashi nan ta ga dai damban nan. Shagon Abucin Gan yana kai hari amma daga nesa nesa, gashi nan dai. Ta ayya, Shagon Abucin Gan bai kai gida ba, wallahi Mani ya su bai kai kurke shi ba. Shagon Abucin Gan ba baya hayyace sa ba, zai ƙara faɗuwa. To ya dawo, ina ji Shagon Abucin Gan fa ya ga bala'i a gurin Manin Garkocin wanda ya san kame shi, wato duk nacinsa ya je kas. To masu kallon mu, ga wani lambana shi ma wato tsakanin Shagon Reza Bunza wato shi da ɗan Halifa. Wallahi dai wannan dambe shi ma dambe ne mai kyau fa. To ga dai lambar nan, Dai wannan dan Halifa daga ɓangaren kudu shine mai hula. To shagon Reza. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan masu kallon mu. Kar ku manta muna sayar maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Duk garin da kuke, in Allah da kuka mana magana, kuma muna wa masu sayan shaddodi a gurin mu fatan alkhairi. Saboda haka suna siya mana ba su kan farashi. To ga dai lambar nan dan sama. To Halifa dan Sama'ila ba gashi nan dai, Halifa dan Sama'ila ba gajeren naushi gashi nan dai. Ayya ayya, ga dai lambar nan ba. Ayya, ya luguguta shi, amma fa gashi nan ya ki faruwa, ya bi shi baya. Wanda lafari yana ce a kuma koma tsakiya da alama da wannan damba fa wato an bi ƙarfin dan Halifa daga ɓangaren kudu, saboda dan Halifa ya shammace shi, gashi nan ya ƙara raka shi. Kai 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 kai. To wannan damba dai sai an tashi, gashi nan dai. To ga dai lambar nan masu kallon mu, an ƙara komawa wannan damba turmi na kusan ƙarshe. Gashi nan dai, ni ina gaya muku ba wannan ran wato dan Halifa gashi nan, dan Halifa bai yana kai naushin, amma naushin baya kama shi shagon Reza. To ga dai lambar nan, ga dai lambar nan masu kallon mu, ga dai lambar nan, komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ayya, ya samu dan Halifa fa, wannan shi ma dan Halifa da ya kai masa. Ga dai lambar nan fa. Ta shagon Reza shine daga ɓangaren Gurmada, dan Halifa shine mai wando wato ruwan yalo yalo mai haske haske, wato daga ɓangaren kudu kenan. Ayya, ya kora shi hau cikin kudawa, wanda lafari gashi nan ya ƙara busawa ya ce a dawo tsakiya. Wannan busawa da lafari fa yayi, wato dai wannan nan man fa sai dai yadda aka kaya ko kuma yadda ta kaya za mu ce. Gashi nan dai ya ƙara biyo, ka gani fa idan ya wasa zai tsince shi a sarka, sai dai nauyin dukan da shi dan Halifa yake yi ba lalle ba ne a ce ya iya cimma shi ga shagon Reza har ya iya faɗi, sai dai kuma hannu an ce bai da kaɗan. To ga dai lambar nan, ga dai lambar nan. To labari ya ƙara busawa fa. To masu kallon mu, ga dai lambar nan. Wannan damba fa ya ɗauki lauya saboda har yanzu kowa ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan masu kallon mu, komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ayya, to da wannan dambe lafari zai raba su, tunda daban ya ƙi ci ya ƙi cinya, ko ne ga kuɗin su nan an ba su. To masu kallon mu, wancan dambe ya riga ya sha ruwa, yanzu ga dambe na tsakanin Nawa Gili wato shagon Mada wanda ya zo daga ɓangaren kudu Bahago ne. Wato wannan bahagon na shagon Mada akwai shi da mugun naushi, wanda kwanaki wanda ya zo ya samu nasara a kan Ramadan ɗin nan kwanaki, wanda ya zo daga garin Ningi. A yau gashi nan shi da ɗan gurma ɗan nan.
Dai damban nan na Wagili, shagon mada kenan. Gashi nan, wallahi na gaya muku akwai mugun naushi. Gashi nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan fa. Na Wagili wani irin awo yake, wato idan ya aura gaga amma an same shi ba an shiga, saboda na Wagili ba a ya to ba, in ya taho ga baki ɗaya ga towa. To ga dai damban nan da shi, na gaya muku na Wagili fa amma kafa ba ta kama shi ba. Ga dai damban nan na Wagili, na gaya muku mugun naushi ke towa da shi. Na Wagili ya sha ƙasa a hannun Gurmaɗa. Za a haɗu, ku riƙe shi, ku riƙe shi. Ya lalace na Wagili. Allah kiyaye gaba. Na Wagili ya haɗe da wuri, wato to na Wagili dai ta. Masu kallon mu, gare da bana tsakanin Garkuwar Ramadan da shi da Dogon Sarka. Wannan dambe Dogon Sarka dai ga nan da jawolinsa ta Kwankwasiya, wato gashi na Garkuwar Ramadan ga ƙarfi. Wannan dai dambe sai an tashi, gashi nan kowa ya kwanta. To ga damban nan, ga damban nan, ga dan nan Bagon Ramadan ya shiga amma ya kasa fita fa, kafafunsa kasa ɗaukar sa. Gashi nan ba, wallahi ga nan ba, ga dai damban nan ba, wallahi Dogon Sarka ya lataye shi. Gashi nan dai Bagon Ramadan, ba Bagon Ramadan ba kai, Garkuwar Ramadan zan ce. Gashi nan da shi da Dogon Sarka fa, yana ji da ƙarfi fa Garkuwar Ramadan, amma na ga Dogon Sarka ya danna shi, ya ƙara danna shi, ya rasa inda zai sa kansa. Gashi nan dai, ga dai lamban nan. Ayya, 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 la ila. To ana da ta wuta a makera ta tashi a masaka, wallahi ya bige kai, ku riƙe shi ba, ka riƙe shi, billahi lazi ka riƙe shi. Neman kwanciya yake ƙare. Gashi nan abin ya dame shi. Dogon Sarka bai ji da daɗi ba, wanda yana ta tunanin ya za a yi yaron nan ya kafa man naushi. Na gaya muku ƙarfin tsiya ne da shi. To wannan dai dambe ya zo da bazata, Dogon Sarka ya ɗora hannu a ka, yana mamakin wannan dambe saboda bai taɓa kawowa ba. Garkuwar Ramadan zai buge shi. Ga shi nan da Dogon Sarka a fusace ki, abin ya dame shi, wanda yana ganin cewa dai wasa ne amma bai taɓa kawowa ba. To gashi nan ana kwance mai hannun da kansa. To wasa ne dai, ba inda baya kayawa. To ga dai nan tsakanin gwani a ɓoye, wato dan manya, wato dan manya gwani ne na Gurma da ɓoye, da shi da wato yaron nan daga ɓangaren kudu, Tiberis, wanda ake kira Tiberis. Yaron nan ya taɓa cin damban rago final a wannan gida. To ga dai damban nan, ga dai damban nan.
Kawo maganin sanyin nan shine Bagon Shagon Mada.
Ga dai damban nan.
Zo mana.
Ga dai damban.
Sanyi a jikinka amma babu ƙarfi kuma da an buga sai ka zauna.
Ga dai damban nan.
Shin wai maganin nan?
Ayya.
Maganin nan naka.
Ya dan manya ya mulmule shi, ya tura shi, amma labar ya ce
Macina ta tafi. Allah maganin sanyi ne. Saboda Allah ne zai sani.
Ga dai damban nan.
3,500. Shi Shagon Mada akan sarin nawa ka bashi?
Ga dai damban nan.
To wato yanzu gane da aka nawa ka gidu? Yanzu abin da ka gani kenan.
Ai kawai shi yana ce ya shi biya.
Abba, to ga jaka ɗaya gaban mana. Karɓi can jaka guda. Yawa.
Ga dai damban nan. La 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 la, ya ƙara suma da shi ba. Ni na gaya muku dan manya fa gwani da ɓoye, gurma da fa suna da gonaye, wallahi na gaya muku a ɓoye. Ta to gashi nan za a ba wa Garko Bagon Musa ₦20,000, wanda duk wanda aka cire tun daga wannan kadamin ya fara karɓar kuɗi, tun da wato Alƙalin Bello ya bashi ₦20,000, ya ce je wanke jikinsa. Wato ta ga dai nan wannan za a taka tsakanin Gurma da ɗan ƙasa da shi da Oris, yaron nan wanda aka kwaci Gurma da ɗan ƙasa nan a hannunsa, sai da aka zo aka ɗauke shi cak aka yi waje da shi.
Wato saboda ya ratattaki Gurma da ɗan ƙasa, amma kuma Gurma da ɗan ƙasa yana bin sa kisa ɗaya wanda
Shirya Ramadan ka shirya. Sabon gundumi ka shirya. Gobe idan Allah ya kai mu.
Ta.
Shirya Ramadan, sabon gundumi ka shirya. Ta. Mu je ya tafi da kada ya ba a ƙara capacity. Kula uban nan kai. Shagon hoton ɗan
To Oris kenan.
Gurma ɗan ƙasa, ɗan ƙasa. Gurma na ɗan mutanen Kurna mai ƙaunar manzon Allah ta ba. La ilaha illallah. Amin fisko capacity. La uban nan kai. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Ta gari damban nan yanzu haka za a riga a taka.
Ta ce nan kai.
Gari damban nan.
Haka. La ilaha illallah.
Gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa da shi da Oris.
Da Allah ɗan zuru ko ina baya zuwa.
Ta ya jefa da hular kafin a je ko'ina.
Kasa ya ta hula. Hula uban nan kai. Rabo ta ci. Rabo ya ci.
Ga dai damban nan.
Kai shi. Ɗan arewa shi.
Oris da shi da Gurma da ɗan ƙasa.
La ilaha illallah.
Gurma da ɗan ƙasa ya samu nasara ya bige shi sau ɗaya, wanda shi kuma Oris da ya koro Gurma da ɗan ƙasa sai da aka zo aka ɗauke shi.
Wajen wannan.
To ga dai damban nan an yi sharɗa, ga nan dai.
Ka sani ya yadda ce shi na wurin Nura. Ta.
Ga dai damban nan Gurma da ɗan ƙasa da shi da Oris. Yaron nan Oris.
Idan mana wallahi ko ina baya zuwa.
To.
Subhanallahi. Wallahi a ka gani ko ka gani ko.
Ga dai damban nan.
Ka gani ko ka gani. Ka gani.
Ga dai damban nan.
Ka gani. Shagon Sama'ila. Ka shirya hannunka.
To. Gurma da ɗan ƙasa ba ya gama da gamansa ba.
Yawa.
Ah. To.
Yawa. Sannan ka fara wancan kullum. Ya ba dan ba ne. Ba dan ba ne.
Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko wallahi.
A to au wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko dan tsoronsa nake.
A bari to masu kallon mu kamar yadda kuka sani muna muku gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest sababbi masu kyau ga fa dogo Mai Takwasara dogon dinga kun ga rigarsa.
Yauwa. Ga mai takwasara. Gaskiya ne, dogon dinga.
Idan kana so da hula,
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da.
Mai kyau, mai kwari. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To kun ga ta dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani. To ga kuma wato Ramadan Garba Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta aleda.
Gaskiya ne, ga na alfadari kuma. Alfadari ba? Alfadari ne.
Eh idan Allah ya sa to gashi ga ta Ramadan.
Ta adawan mu ba ma dawa da shi alfadari ne.
To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki wanda ya sheki ya sheki ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga shi nan.
Kaman zuwa kenan.
A'a ai ana gaya mutane ne masheki.
To kaman zuwa.
A'a ke ko ki ma sa ki daga ciki wasu aka ce kina ciki ne?
Ayo sai dai wasu.
Masai ba ko kina ciki.
Ci gaba sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki maganin dogaye ba.
Eh ga taba hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo ita ma ga ta ta yi kyau hagon taba hagon Zayyanu.
Mai ragargazar Alasan. Mai ragargaza Alasan ba.
To sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku wato sarki Garkocin Do, ga ta nan quality one Garkocin Do, kun ganta ko?
Ka fi ƙarfin yaro.
Sarki mai tuta uku. Sai muka to kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo.
‘Ya'yan gado ba?
To sai muka to kanta Manu, manin Garkuwar Cindo, ita ma gata wa manu kenan, ga ta manin Garkuwar Cindo.
Gwanin da ba koya mai ba ba?
To masu kallon mu wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku duk jihohin da kuke so in Allah da za mu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna alhamdulillah ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro Basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata Tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan. Ya siya leke leke to.
Babban sallah ya leƙo. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke leke.
ni ma ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna na jira ragon layya na.
To, ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna
Ofis leke leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe, in dai na gasa ne, in gamsu a meka min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leke-leke, Sanata Tawa. Dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leke-leke. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.